Inna lillahi, Allah ya yi wa Ali Nuhu rasuwa yanzu yanzun nan. G-Fresh na ta tona asirin Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi na da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa mutane sun fara fitowa inda suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa yanda mutuwa ta yi yankan ƙauna a masana'antar TikTok da ma Kannywood gaba ɗaya. Inda a halin yanzu fa an yi rashin babban celebrity, wato Ali Nuhu. To a halin yanzu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa wannan mutuwa ta yi yankan ƙauna. Domin kuwa ta riga da ta ɗauke Ali Nuhu. Allah ya masa rasuwa. Sannan za ku ga yadda G-Fresh ta tona asirin Sadiya Haruna, inda har aka gano ashe Sadiya Haruna tana son ran G-Fresh ne, inda take so ta kashe shi domin ta ci dukiyarsa da ya aure ta kenan. To amma a halin yanzu fa bari in saka muku fayafayen bidiyoyin sai ku gani idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Wike da Tinubu na gina wa alƙalai gidaje a Abuja, alƙalan da za su yi shari'a lokacin zaɓen 2027. 'Yan uwana 'yan Najeriya, ku saurare ni da kyau. A Najeriya yau wani abin mamaki yana faruwa. Wai alƙalai, mutanen da ya kamata su zama mafakar ƙarshe ga talaka. To, Wike da Tinubu na gina musu manya-manyan kyawawan gidaje a Abuja a Katampe. Kai! Lallai ƙasar nan na da ban al'ajabi. Bari na yi muku tambaya mai sauƙi. Idan alƙalin wasa a filin ƙwallo ya karɓi sabon gida daga ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke wasa, shin ana sa ran zai yi hukunci na adalci? 'Yan ƙasa, adalci fa kamar farin zani ne, da zarar ya taɓa mai, to ko sau nawa za a wanke shi, taban zai ci gaba da kallon kai ne maka murmushi. Wasu suna cewa gidajen nan don jin daɗin alƙalan ne. Eh, jin daɗi abu mai kyau ne. Amma ku gaya min wani abu mana, idan akuya ta gina wa zaki gida, shin ta gina ne saboda tana son gina gidaje ko kuwa saboda fatan zakin zai manta bai cinye ta bane? Abokina Barista Abba Hikima ya yi shari'a da Wike a kwanakin baya akan kame marasa galihu da yake yi ba bisa ka'ida ba a Abuja, inda kirikiri Wiken ne ba shi da gaskiya, amma saboda alƙalin nan abokin Wike ne, lauyoyi da yawa suka ba Abba Hikima haƙuri akan cewa ba zai yi nasara a wannan shari'a ba. Kuma ko hakan ya faru. Alƙalin ya yaba wa Abba Hikima akan shari'ar, amma kuma ya damɓara masa rashin gaskiya. Abokin Wike ne, tare ake ganin su suna sharholiya. To dai kuna gani. Saboda haka a yanzu matsalar nan ba gidajen kawai bane, matsala ita ce saƙon da hakan yake aikawa jama'a. Da zarar alƙali yana zaune a gidan da ɗan siyasa ya gina masa, duk talakan da ya shiga kotu zai fara tambaya: shin wannan kotu za ta yi min adalci, ko kuwa wani nau'in ofishin goyon bayan gwamnati ne wannan kotu? Kuma wannan shakka kaɗai ta isa ta lalata komai, domin idan mutane sun daina yarda da kotuna, za su fara ɗaukar hukunci a hannunsu. A yau mara laifi ya sha kayi a kotu, gobe mai laifi ya yi nasara, washe gari kuma doka ta zama kamar tikitin caca. Baka san ko alkali zai karanta kundin tsarin mulki ba, ko kuwa zai tuna makullan sabon gidansa da zai je ya karɓo ne. Saboda haka idan adalci ya zama caca, al'umma za ta fara lalacewa a hankali. Masu zuba jari za su gudu, talakawa za su shiga cikin matsanancin damuwa, domin idan ma'aunin adalci ya koma muƙullin sabon gida, to kotu ba wurin gaskiya ba ce, ta zama filin baje kolin gidaje. Yan uwana, ina so ku fahimta, ƙasa na iya rayuwa da munanan tituna, ƙasa na iya rayuwa da rashin wuta, amma ƙasa ba za ta taɓa rayuwa da rashin adalci ba. Domin idan adalci ya mutu, cin hanci zai zama sarki, gaskiya kuma zai koma bawa. Makomar kowa kuwa za ta zama garkuwa a hannun masu iko. Saboda haka tambayar da ya kamata dukkan mai 'yan Najeriya mai sauƙi ne: shin Wike da Tinubu na gina gidaje ne ga alƙalai, ko ko a hankali suke binne adalci tubali bayan tubali domin lashe zaɓen 2027? Ku rubuta ma a comment.
Na ji Babiyana tana cewa wai ta ce mata fansa ta zo ɗauka rayuwata. To Babiyana, kafin ki faɗa ma ni na ji fansa da na mata me. Ta ce duk wacce zan aura Dole sai ta raba ni da ita. Wane ne wane ne? Ku duba, kun san wani abu, wani irin hali da take da shi wanda ko sai kana da brain sosai zaka iya gane kanta. Ko lokacin da ta san ta raba ni da mata na duka biyu ko, sai kuma ta fara hawa live tana yaban matan, ni kuma ta dawo tana zagi na, which bayan ta san tana ganin ta riga ni da ita. Ta ce mini, "Baby, baby, ka rabu da matan nan, a saki nawa ka mata? Gaya mini ka baby, ka san ni da kai babu wani tsakani da Allah, ka gaya mini saki nawa ka mata." Wallahi buɗe baki na nace mata saki uku na mata, saboda ga how she will react. Nace saki uku na yau matata. "Saki uku kai matarka?" Nace saki uku na yau matata. Nake gaya mata fa ita, kun gane? Which ni na san cewar matata ni da ita saki ɗaya ne. Na zo a biye wannan da matata ta faɗi maganganun nan a social media, na ƙara mata ɗaya. Na zo na yanzu, na zo a idan matana ya ƙare, na zo da na ji ta fama fara wannan maganganun. Dama ina da target ni ma, ina a very very intelligent mutum, kuna gani nan. Sai na bi a hankali, ina dudduba, na dudduba, saki biyu ne. Ni da matata dawa ba mu blocking juna ba ta WhatsApp. Piyam! Na ce matata tana kira kawai, na ce na mai da ke. A baby, ai in ka mai da ni yanzu, ai yanzu iddar na idda, na gama idda da kwana 6. Yawwa, saboda haka ka dawo a ƙara ɗaura mana aure. Haka nan shiga jirgi a gaban kowa, na je na sami iyayen matata, sun zama iyayena, suka mun faɗa kaza kaza kaza, wannan ka hana ta social media. Social media is a business already. Mutanen da ba sa gane yaya social media take. Ni na ga matata ta amfani social media cause ta zama rufin asirin da ta samu da social media, ba ta harkar karuwanci ba, ta harkar cuta ba, ta harkar komai ba. Matata talla take yi, a bata yar 50 ce, a bata yar 100,000 ce, a bata, alhamdulillah, ta samu rufin asiri ta me? Ta inuwa ta da na dora ta a social media, da darajar ta aure ni, darajar ta aure ni, ta zama famous. So wannan abin duk ya buci. Na zo na dawo da matata. Da na dawo da matata, sai ta rasa kuma ta ina ma me za ta ce mini ne. Ba ma ita ba, akwai mutane da yawa da na dawo da matata kansu ya kulle, sun rasa kuma me ma za su ce mini. Saboda ni akwai mutanen da ba ma ita kaɗai ba, mutum biyu zuwa wajen biyar yan social media da suka tambaye ni, "Kai ku saki nawa ka mata?" Na ce wallahi saki uku na mata, saboda ina so ga yadda za su yi reacting. Uwa uwa, kashi nake ji, kashi nake ji. Dan ni bana recording din voice din mutum ne, kuma bayan da za a yi recording din voice din mutum ko voice din ko wayan da muke da ita, ban ta bayan da za a yi ni ne recording din voice din ta. Amma wallahi so shida, na rantse muku da Allah da Annabi, in na mata sharri kada in fita daga nan gurin. So shida tana attempting, "Baby, zo mu mai da auren mu." Ina ki. "Baby, zo mu mai da auren mu." Lokacin da zan tafi auren Binta Siga, na rantse muku da Allah, a daren, Aminu J Town shaida ne, Aminu J Town shaida ne. Na rantse muku da Allah, ta kira ta ce, "Baby, kada ka je wannan auren, ka dawo ka zo nan Kano a mai da auren." To ai ni wannan auri kowace irin mace dan aure ki, ke sai dan kalle ki karuwa ta kawai. Wallahi wallahi, hayya hayya.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka gano G-Fresh Kano State Material, ashe Sayyada Sadiya Haruna fa so take ta nemi rayuwarsa ta kashe shi. To amma a halin yanzu Allah ya riga da ya nuna ta, an yi walƙiya an gano ta. Inda kuma a halin yanzu fa shi G-Fresh ya shiga taitayinsa, inda yake ta maganganu, inda yake cewa gwara da Allah ya nuna masa irin wannan rayuwa ta Sadiya Haruna. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.